Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, sannan a wannan tasha ta mai albarka, Malmana Tech TV. So bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda za ka riƙa kallon hotunan da ke wayan budurwanka ta cikin wayarka kai tsaye ba tare da sai ka anshi wayarta ba. So da zaran ta ɗauki sabon hoto, kai tsaye za ka gan shi a cikin wayarka. In kuma aka tura mata hoto, shi ma za ka gani a cikin wayarka, da hotuna da bidiyo gaba ɗaya. So amma kafin mu wuce kai tsaye mu je a fara wannan bidiyon, idan kai bako ne a wannan tasha tawa, ka taimaka ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da kuma shirye-shirye na a duk lokacin da na ɗora. Kai tsaye YouTube za ta sanar da kai. Ok, so mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ok, da fari akwai buƙatan za ka mallaki wannan application mai suna Google Photos. So kai tsaye wannan shine application ɗin. Duk wata wayar Android tana zuwa da wannan application ɗin. So idan kuma ka ga wayar ka kai babu, za ka shiga cikin Play Store ne kamar haka. So bayan ka shiga cikin Play Store, sai ka zo nan filin searching, sai ka rubuta Google Photos. So kai tsaye za ka ga wannan application ɗin. So kamar yadda kuke gani, wannan shine. Kai tsaye za ka yi updating nashi idan kana da shi kenan, sai ka yi updating nashi ya dawo sabo. In kuma baka da shi, sai ka downloading. Bayan ka yi downloading, kai tsaye sai ka zo ka buɗe application ɗin kamar haka. Za mu yi amfani da Google Photos ne gurin yin wannan abun. So kai tsaye bayan ka buɗe cikin application ɗin kamar haka, daga nan idan ka lura za ka kalli alaman logon Gmail ɗinta. So kai sai ba za ka yi amfani da wannan ba, za ka koma ne ka shiga cikin settings ɗin wayarka. So ko da yake ba ma sai ka shiga cikin settings ba, kai sai za ka shiga cikin application ɗin ne kai tsaye kamar haka. Za ka fara shiga filin logon. Kana shiga kamar haka, zai nuno maka wannan gurin, gashi nan. Sai ka danna a kai wannan ɗan ƙararramin arrow. Kana dannawa a kansa kamar haka, zai buɗe maka. So kai tsaye duk yawan Gmail ɗin da ke wayanta zai nuna maka gaba ɗaya. So ba ruwanka da Gmails nata, kai sai za ka yi adding naka ne. Daga nan idan ka kula, a can ƙasa akwai inda aka rubuta "Add another account", shine wannan. Kai sai za ka danna a kai kamar haka. So kana dannawa kamar haka, zai kai ka inda za ka yi adding na email ɗinka. So bayan ya kai ka kamar haka, zai buƙaci ka saka email ɗinka. To kai sai ka saka email ɗinka, saboda za a dinga turo maka da hotunan ne direct ta cikin email ɗinka a duk lokacin da ta ɗauki wani sabon hoto. Matukar ta kunna data, kai tsaye za ka ga hotunan suna zuwa cikin wayarka da kuma videos. So kai tsaye yadda za a yi ka saita wannan abun, bayan ka saka email ɗinka, sai ka ƙara komawa cikin wannan ɗan alaman email ɗin nata. Daga nan gurin za ka kalli ɗan alaman arrow. To kai sai ka danna a kai. Kana dannawa kai, zai buɗe maka, zai nuna maka email ɗinka da kai adding. Kai sai ka yi selecting a kai. Bayan ka yi selecting, ka gama setting na ɗaya, saura na biyu. So kai sai zan zaɓi wannan email ɗin. So kana dannawa kamar haka, daga nan za ka ga cewa email ɗinta ya fita, naka kuma ya hau. So ka gama setting na ɗaya kenan, sai ka ƙara komawa ciki. So bayan ka koma ciki, daga nan za ka kalli inda aka rubuta "Backing up to different account". So kai sai ka danna a kai. Kana dannawa zai kawo maka wannan fiskar. So kai tsaye nan ma sai ka ƙara zaɓen nan gurin, akwai za ka ga filin email ɗinta dai still har yanzu. So kai sai ka danna a kai. Kana dannawa sai ka zaɓo email ɗinka, sai ka cire email ɗinta. So daga nan za ka ga cewa email ɗinka ya hau nan. So mun gama setting na biyu. So kai sai saura setting na uku. So setting na uku kuma, daga nan za ka inda aka rubuta "Upload size". Kai sai za ka danna a kai kamar haka. Kana dannawa sai ka zaɓi inda aka rubuta "Original quality" ɗin nan, wato hotunan za su riƙa zuwa a ainihin qualities ɗinsu kai tsaye ta cikin wayarka. So bayan ka zaɓa, sai ka ƙara komawa baya, sai kuma ka zo nan inda aka rubuta "Mobile data usage" ɗin nan. So kana dannawa a kan shi, shi kuma kamar haka, zai buɗe maka wannan gurin. So kai tsaye wannan ɗan alaman makunnin zaka lura da shi, idan aka kashe yake sai ka kunna shi, ka bar shi a haka. So bayan ka bar shi a haka, sai ka ƙara komawa baya. Sai kuma setting na ƙarshe. So setting na ƙarshe shine zaka shiga nan inda aka rubuta "Download backup device folders download". Kana dannawa kamar haka, so zai kai ka cikin file manager ta kai tsaye. So bayan ya kawo ka cikin file manager ta kamar haka, zaka kalli gaba ɗaya duk wani folder da ke da hoto ko bidiyo a cikin file manager ta, kai tsaye zaka gan shi a nan. So kai tsaye sai ka zaɓi hotunan wane folder kake son a dinga tura maka kai tsaye. So kai tsaye za ka zaɓi duk wani folder da ka san hotuna suna kasancewa, misali kamar WhatsApp image, kaga hotuna suna shiga ta ciki, ko kuma ka zaɓi DCIM Wato ainihin foldan hoton wayarta wanda idan ta ɗauka da kyamaran wayanta kai tsaye za a tura maka, ko kuma ka zaɓi capture ɗin nan, ko kuma picture ko image, da dai sauran abubuwa irin su status ko GB WhatsApp videos, ko kuma dai wasu sauran folders ɗin da ka san dai videos suna shiga ciki da kuma hotuna. Kai tsaye idan ka zazzaɓa daga nan, za ka kalli ɗan alaman makunni a gefen su. Duk folder da ka zaɓa kake son hotunansa ko bidiyonsa ya dinga zuwa cikin wayarka, za ka kunna wannan makunnin. Bayan ka kukkunna su gaba ɗaya ka gama, sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, sai ka ƙara komawa baya. Kana zuwa nan, daga nan gurin za ka kalli wani ɗan alaman abubuwa suna zazzagayawa. So kai tsaye zai hotunan ne kenan yake turawa. Yanzu haka wa'annan hotunan da suke cikin wayarta, idan har kai wannan process ɗin yadda muka nuna, kai tsaye duk wani hoto da yake wayanta kai tsaye za a dinga tura maka ta cikin email ɗinka kenan. So kai tsaye bayan ka gama saita wannan akan wayarta, sai ka bata wayanta. So misali wannan abun za ka iya amfani da shi akan duk wayar wanda kake so, ya danganta budurwarka ne ko matarka ko ƙanwarka ko kuma dai wata ko wani wanda kake son kai ma wannan abun. So bayan ka gama saitawa, za ka ba su wayar su ba tare da sun ankare ba. So kai sai bayan ka zo ta cikin wayarka, ta ya za a yi ka kalli wannan hotunan a cikin wayarka? Misali na bata wayanta ko kuma na bashi wayan shi, kai tsaye wannan wayata kenan. Zan nemo wannan application ɗin nima a cikin wayata. Idan babu, kai tsaye zan yi downloading. So wannan Google Photos ɗin kenan. Kana buɗewa kamar haka, sai ka shiga. Idan akwai emails da dama akan wayarka, sai ka zaɓi wannan email ɗin da ka saka a cikin wayarta. Kana zaɓen wannan email ɗin, kai tsaye za ka ga gaba ɗaya hotunan cikin wayarta sun watso cikin wayarka kai tsaye. Duk ran da ta yi sabon hoto, kai tsaye za ka ga hoton ya shigo cikin wayarka. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka yi amfani wajen ganin hotunan budurwarka ta cikin wayarka kai tsaye, ba tare da ka yi amfani da wasu applications ba, ba tare da kuma ka bi doguwar hanya ba. Ok, sannan ga masu tambaya ko neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓa ta a kan namban wayata ta WhatsApp kamar haka, ga ta nan a saman wannan bidiyon. Sannan kuma kowa da kowa zai iya yin saving na wannan namba, ka yi saving nashi akan wayarka domin ganin wasu shirye-shirye na da nake ɗora a status ɗina na WhatsApp ba tare da sai ka shigo cikin YouTube ba kai tsaye. Ok, so da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan kai bako ne akan tasha ta mai suna Malmana Tech TV, ka taimaka ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da shirye-shirye na a duk lokacin da na ɗaura. Kai tsaye YouTube za ta sanar da kai. Ok, nagode, nagode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.